Jama'a, barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Hukumar sojan Mali sun yanke shawarar rufe gidan talabijin mai zaman kansa na Joliba TV, yayin da Jamhuriyar Benin ta bakin shugaban hukumar kwastam na ƙasar ta sanar da ba da izinin shigar da kayayyaki daga Nijar da kuma fitar da su daga ƙasar ta Benin zuwa Nijar a ɗaya gefen, yayin da Donald Trump, zaɓaɓɓen shugaban Amurka, ya ba da sanarwa a jiya Juma'a na naɗa Scott Bessent a matsayin sakataren baitulmalin Amurka. To, ga labarin yadda muka sami sosowar tarayyar Najeriya, inda shugaban ƙasar Bola Tinubu ya ce sake mayar da hankali ga gwamnatinsa wajen sa hannun jarin ƙasa da ƙasa na daga cikin gida a fannin kiwon lafiya da tsarin amfanin gona zai kawo ƙarshen rikicin manoma da makiyaya da kuma bunƙasa tattalin arzikin. Shugaban ya kuma amince da cewa akwai yunwa a Najeriya, ya bayyana fatansa tare da jajircewar gwamnatinsa na bunƙasa fannin. A yayin da yake jawabi a birnin Rio da ke ƙasar Brazil wajen rattaba hannu kan wata takarda da gwamnatin Najeriya ta kulla da ɗaya daga cikin manyan kamfanonin sarrafa nama guda uku a duniya, wato GBSA, shugaba Tinubu ya ce damammakin zuba jari na ɓangaren kiwo a Najeriya ya haura dala biliyan 2.5. Ya ce yarjejeniyar za ta magance matsalar da ta haddabi bil'adama a wannan yankin na Afirka a rikici tsakanin manoma da makiyaya wanda ke haddasa rasa rayuka da zubar da jini, yayin da aka samu hanyar zamani da wayewa don magance matsalar har ma da samar da ingantaccen tattalin arziki a Najeriya. Hukumomin sojin Mali, kamar yadda aka ji a kanun labaran duniya, sun yanke shawarar rufe gidan talabijin mai zaman kansa, wato Joliba TV News, bayan wani korafi da Burkina Faso ta yi a baya-bayan nan game da wannan tasha, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya rawaito jiya Juma'a daga gidan talabijin na ƙasa. Hukumar kula da sadarwa ta ƙasa a Mali, wato HAC, ta yanke shawarar rufe gidan talabijin na Joliba TV ta hanyar janye lasisinsa, kamar yadda wani jami'in tashar ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP. Kamar da aka ja kanin labaran duniya, Nijar, Burkina Faso da Mali sun sanya hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna a ranar Alhamis a birnin Yamai na soke farashin da ake biya lokacin da mai amfani da waya ya sami kira daga ƙetare. A zahiri, mai amfani da tsarin wayar Mali zai iya tafiya zuwa Burkina Faso da Nijar kuma ya karɓi kira kyauta tare da amfani da kuɗin da ke cikin wayarsa tsakanin ƙasashen uku. Idan aka yi tuni, a shekarar 2017 ne ƙungiyar ECOWAS ta amince da wata doka game da waɗannan canje-canje, musamman da suka shafi kira da waya ko kuma sadarwa ta waya hannu waɗanda ke da ƙa'idar karɓar kira kyauta. Sai dai duk da wannan ƙoƙari an kasa cimma mafita tsakanin wannan ƙungiya da kuma ƙasashe da ke cikinta. Jamhuriyar Benin ta bakin shugaban hukumar kwastam na ƙasar ta ba da izinin shigar da kayayyaki daga Nijar da kuma hanyar fita zuwa Nijar da waɗannan kayayyaki da ake shigowa da su kamar shinkafa da mai. Kayayyakin abinci da ake nomawa a Benin kamar masara, gero da dawa ne kawai aka hana fitar da su. An ba da izinin zirga-zirgar jama'a cikin 'yanci a dukkan ɓangarorin biyu, kuma suna ba da izini kamar yadda kwastam suka tabbatar. Labarin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya isa ƙasar Morocco a jiya Juma'a bayan halartar taron COP29 da aka yi a Brazil. Ya kai ziyara a Casablanca, inda yarima mai jiran gado Moulay El Hassan ya tarbe shi. Shugaban ƙasar China ya kuma gana da firaministan ƙasar Morocco Aziz Akhannouch. A saƙon da aka fitar daga kamfanin dillancin labaran ƙasar ta China, ya ba da cikakken bayani kan mu'amalar da ke tsakanin ƙasar ta China da kuma Morocco, musamman a fannonin da suka jibanci tattalin arziki, kiwo da kuma sauransu. Ofishin mai shigar da kara na ƙasar Venezuela ya ƙaddamar da bincike kan shugaban adawar ƙasar Maria Corina Machado bisa zarginta da goyon bayan takunkuman da Amurka ta kakaba wa ƙasar, musamman ma da niyyanta kuma na hamɓarar da shugaba Nicolas Maduro bayan sake zabensa da aka yi. Mai shigar da ƙara ya yanke shawarar ƙaddamar da bincike akan Maria Corina Machado da zarginta da goyon bayan ƙudurin Amurka na tsaurara matakan takunkumi, a cewar shi alƙalin. Ɗaya daga cikin manyan jagororin ƙungiyoyi da ke ɗauke da makamai a Haiti ya tsallake rijiya da baya a wani samame da jami'an tsaro suka kai a garin Port-au-Prince.
Inda aka kashe wasu makarabansa biyu, kamar yadda rundunar 'yan sanda a Haiti ta sanar a jiya Juma'a. Jimmy Chérizier, wanda aka fi sani da suna Barbecue, shugaban gamayyar ƙungiyoyin 'yan ta'adda ta Viv Ansanm Living Together, a nasa ɓangaren ya ba da tabbaci a wani faifan bidiyo da aka nuna a jiya Juma'a cewa ya fuskanci 'yan sanda a ranar da ta gabata, ba tare da yin ƙarin bayani a kai ba. Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya ba da sanarwa a jiya Juma'a na naɗa Scott Bessent, wanda aka